الحمد لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يوم Litinin 10 ga watan 2 shekara ta 2025 miladiya, wanda ya dace da 11 ga watan 8 shekara ta 1446 hijira annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina. Za mu ɗora akan tafsirinmu na Alƙur'ani mai girma da muke gabatarwa a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Ankabut, wanda yau za mu tashi aya ta 23, faɗinsa wallazina kafaru bi ayatin lahi, a wannan masallaci na Sheikh Ja'far Mahmud Adam rahimahullah da ke sabuwar gandu a birnin Kano, Najeriya. Malam bismillah. Aya ta 23, wallazina kafaru bi ayatin lahi wa liqa'ihi ulaika.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين كفروا بآيات الله ولقائه أولئك يئسوا من رحمتي وأولئك لهم عذاب أليم. فما كان جواب قومه إلا أن قالوا اقتلوه أو حرقوه فأنجاه الله من النار. إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون.
Allah Tabaraka wa ta'ala yana ba mu labarin waɗanda suke kafirai, ya ce walladina kafaru bi ayatin lahi wa liqa'ihi, waɗanda suka kafirce wa ayoyin Allah, suka kafirce wa gamuwa da Allah, suka kafirce wa alƙur'ani, suka kafirce wa tashin alƙiyama. Kazzabu bi ayatin lahi ay bil qur'an wa liqa'ihi ay bil ba'th. Sun ƙaryata ƙur'ani, sun ƙaryata tashin ƙiyama, suka ce ƙarya ne, suka ƙi su yadda. Allah ya ce ula'ika ya isu min rahmati, waɗancan masu wannan sifa su ne masu ɗauke tsammani daga aljannata. Ma'ana kamar ka ce sun ɗauke tsammani daga aljannata, abinda ake nufi ba za su shiga aljannata ba, kada ma su sa rai. Wanda ya ƙaryata ƙur'ani kada ma ya sa ran zai shiga aljanna. Wanda ya ƙaryata alƙiyama kada ma ya sa ran zai shiga aljanna. Ula'ika ya isu min rahmati, kalmar rahmati tana nufin jannati, aljannata. Wa ula'ika lahum azabun alim. Allah ya ce waɗancan mutane masu wannan sifa suna da azaba mai raɗaɗi. Waɗannan ayoyi Suna tunatar da mutanen Makka ne, suna kuma tsoratar da su mutanen Makka kafiransu. Allah ya kawo ayan ne a tsakiyar kissar Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Shi yasa Allah ya ce fama kana jawaba qaumihi illa an qalu, babu amsar da mutanensa shi wa shi Ibrahim suka bashi bayan ya yi musu wa'azi, face sai sun ce ko kuma face cewa suka yi uqtuluhu, ku kashe Ibrahim, aw harriquhu, ko ku ƙone Ibrahim. Fa anjahu Allahu minan nar, Allah ya kuɓutar da Ibrahim daga wuta da suka hura don su kona bawan Allah. Wa ja'alaha alaihi bardan wa salaman kenan. Allah ya mai da wannan wuta da suka shirya da za su ƙone annabin Allah. Allah ya ce da ita ƙulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Muka ce ya ke wuta ki zama sanyi wa salaman da aminci. Sanyi idan babu aminci a cikinsa sai ya cutar, amma sanyi mai aminci a ciki sai kaga ana son sa, kamar sanyi air condition. Akwai sanyi amma kuma sai aka yi shi ba yanda zai cutar ba. Inna fi dhalika laayatin, lalle a cikin wannan bayani da abin da ya faru akwai ayoyi liqaumin yu'minun, ga mutane masu gaskantawa. Kalmar yu'minuna tana nufin yusaddiqun. Anan abin da ayat take nufi, bayan Annabi Ibrahim ya gama wa'azi, bayan ya gama faɗakarwa, bayan ya gama jan kunne, abin da mutanensa suka yi masa sakayya da shi, suka ce a kashe shi. Kenan kaga ba mamaki mai kira zuwa ga gaskiya kaji an ce a kashe shi. Ba mamaki mai da'awa zuwa ga hanyar Allah kaga an yi umarni da a kashe shi ko kuma a ƙone shi. Ƙone wannan fa suna nufi malam a ɗauke shi da ransa a tsunduma shi a cikin wuta ya ƙone. Kamar yadda na gaya muku, a wannan zamanin an samu wasu azzalumai da suka yi azaba wa wasu malamai ko wasu bayin Allah na ƙwarai a wasu ƙasashe. Malam mai suka tafasa a manya-manyan tukwane, mai suka tafasa shi ko suka soya shi, yana raɓaɓɓaka, mutum da ransa za a ɗauke shi a jefa shi a ciki, sai ya toye gaba ɗaya. Duka wannan a tarihin azzalumai da suka zalunci mutane a baya an yi wannan. Duka su kuma wanda suka yi imani ne da Allah, suka ce suna son Allah. To haka al'amarin yake, haka hanyar take, tana da wahalar sha'ani, sai an yi haƙuri, sai kuma an yi da gaske, sai an kai zuciya nesa, kuma a dage da addu'a Allah kada ya ba wa azzalumai nasara akan masu imani. To sai Allah ya ce mai
وقال إنما اتخذتم من دون الله أوثانا مودة بينكم في الحياة الدنيا، ثم يوم القيامة يكفر بعضكم ببعض ويلعن بعضكم بعضا ومأواكم النار وما لكم من ناصرين.
Allah ya ci gaba da cewa wa qala Ibrahim kenan ya faɗa, innamat takhastum min dunillahi awthana, kadai dai kun riƙi wasu gumaka ne ba Allah ba. Dan shi Annabi Ibrahim yana faɗa ne da mutanensa saboda sun ɗauki gumaka su ne allolinsu, shi kuma ya ce gunki ba Allah ba ne. Daga cikinsu akwai babansa. Innamat takhastum min dunillahi awsanan mawaddata bainakum, Soyayya ce a tsakaninku. A kira'ar Ibn Kasir da Imam Kisa'i da Abu Amr da Yaqub, mawaddatu, inna mattakhastum min dunillahi awsanan mawaddatu, maimakon sabanin yadda Allah ya karanta mawaddata, amma su a kira su mawaddatu raf'an bila tanwin kenan. Bainakum, wannan bainakum zai zama khafdan ne bil idafa a bisa ma'anar innal ladhina takhastum min dunillahi awsanan hiya mawaddatu bainakum. Lalle waɗanda kuka riƙa ba Allah ba a matsayin gumaka, soyayya ce kawai tsakaninku fil hayati duniya, a wannan rayuwa ta duniya. Waɗannan gumaka kuna son su ne kawai a duniya, amma ba abin da za su yi muku a lahira. Duk wanda ya riki gunki, duk wanda ya riki itace, duk wanda ya riki wani ɗan adam yana bauta masa ba Allah ba, wannan mawaddata bainakum ne ko mawaddatu bainakum fil hayati dunya. Wannan soyayya thumma tanqati'u wala tanfa'u fil akhirah. Soyayya za ta yanke kuma ba za ta yi amfani ba a lahira. Da Imamu Hamza da Hafs sai suka karanta mawaddata kamar yadda malam ya karanta mana, wato min ghairi tanwin kenan alal idafa bi wuqu'i al-ittikhadhi alaiha. Sauran malaman kuma masu karatun Qur'ani sai suka karanta mawaddatan, mawaddatan kenan mansuba munawwana, amma bainakum, mawaddata bainakum, in ma'anarsa innakum innama ittakhadhtum hadhihi al-awsan, ku dai kun riki waɗannan gumaka ne mawaddatan saboda soyayya bainakum tsakaninku fil hayatid dunya, a wannan rayuwar duniya za ku yi ta soyayya, tatawaraduna ala ibadatiha, ku yi ta zuwa kuna bauta wa gumaka, wa tatawasaluna alaiha fid dunya, ku yi ta sada zumunci tsakaninku wajen bauta wani ba Allah ba. Duka dai wannan a duniya ne zai kare. Summa yawmal qiyamati, sannan kuma ranar tashi alkiyama, yakfuru ba'dukum bi ba'd, sashinku zai kafirce wa sashi, sashinku zai butulce wa sashi, gumakan za su tsine muku, kuma za ku tsine musu. Shine wa yal'anu ba'dukum ba'da, sashinku ya tsine wa sashi. Yakfuru ba'dukum bi ba'd, sashinku ya kafirce wa sashi, sannan wa yal'anu ba'dukum ba'da, sannan sashinku ya rinka tsinewa sashi. Tatabarra al-awsanu min abidiha, su gumakan ne za su barranta daga masu yi musu bauta. Malam, itacen da ka bautawa, gunkin da ka bauta ba Allah ba, shi zai zo a kiyama ya nuna kai ce ni na ce ka bauta mini. Allah ya tsine maka albarka, ni za ka bautawa? Gunkin da ka bautawa ba Allah ba, duk abin da ka bautawa ba Allah ba, ranar kiyama sai ya zo ya barranta da kai, sai kuma ya tsine maka albarka. Sannan duk wasu mabiya, malaman tafsiri suka ce ta tabarra'ul qadatu min al-atba', shugabanni sai sun zo sun barranta daga mabiya. Ka san me ake nufi? Duk wani mabiyi da ya bi wani malami, ko duk wani mabiyi da ya bi wani akramakallahu, ko duk wani mabiyi da ya bi wani shehu, ko duk wani mabiyi da ya bi wani waliyi, ko duk wani mabiyi da ya bi wani bawan Allah akan ba daidai ba, akan kuskure, to wannan wanda ka bi shi din sai ya zo ya ce ba ruwansa da kai. To kaga aikin banza kenan. Shine mawaddata bainakum fil hayatid dunya, anan duniya ne. Amma a lahira wannan da ka bauta masa, wannan da ka bi shi din, sai ya zo ya barranta da kai, sai ya zo ya ce ba shi ba kai, ba ruwansa da kai, zai ce ba shi ya sa ka ba, ya ma buɗe baki ya tsine maka albarka. Babu wulakanci Da ya wuce ka ƙare rayuwarka kana bautawa wani ba Allah ba a wannan duniyar a yau, amma kuma a kiyama idan an zo wanda ka bautawa ba Allah ba ya zo ya tsine maka albarka. Babu masifar da ta wuce wannan. Da haka wannan aya tana da ban tsoro ƙwarai ga waɗanda suke bautawa wani ba Allah ba, masu bautawa gumaka ne, masu bautawa mutane ne. Wa ma'awakumun naru, Allah ya ce makomarku jami'an al'abiduna wal ma'buduna, wanda suka yi bautan da wanda aka bautawa wuta ce. Wa malakum min nasirin, kuma ba ku da masu taimaka muku, ba wanda zai taimaki mushriki a kiyama. Duk wanda ya haɗa Allah da wani wajen bauta, ina ruwan Allah da shi? Ba ruwan Allah da shi. Ba wanda zai agaza maka, ba wanda zai taimaka maka. Kayi asara, zaka ciza yatsa ranar da ciza yatsa ba shi da amfani, ranar da wayyo Allah ni yasu ba da amfani, ranar asara, ranar da na sani, ranar wayyo wayyo wayyo. La tad'u al-yawma suburan wahida wa du'u suburan kasira. Haka Annabi Ibrahim ya gaya mutanensa waɗanda sun ƙware wajen bauta wa gumaka. Yanzu daidai ne mutum yanzu yana bauta itace, mutum yanzu yana bauta wa rana, mutum yanzu yana bauta wa wata, mutum yanzu yana bauta wa dabba, mutum yanzu yana bauta wa duwatsu, mutum yanzu yana bauta wa wuta, mutum yanzu yana bauta wa kabari, mutum yanzu yana bauta wa ra'ayin wani, wani ma rawanin wani yake bautawa, wal iyadu billah. Da masu bautar tsuntsu, da masu bautar maciji, da masu bautar ƙwari, waɗannan wallahi ba ƙaramar asara suka yi ba, waɗannan ba ƙaramar taɓewa suka yi ba. Don haka Annabi Ibrahim ya ce da su, duk abin da kuke ɗin nan mawaddata bainakum fil hayatid duniya, a nan duniya ne zai ƙare, amma a lahira ba zai amfani ba. Wannan shine wa'azin da Annabi Ibrahim ya yi wa mutanensa. To me ya faru bayan nan?
فآمن له لوط وقال إني مهاجر إلى ربي إنه هو العزيز الحكيم. ووهبنا له إسحاق ويعقوب وجعلنا في ذريته النبوة والكتاب وآتيناه أجره في الدنيا وإنه لمن الصالحين.
Fa'amana lahu Lut, sai annabi Lutu ya yi imani da shi. Kaga a nan ashe annabi Lutu shi kansa ya yi imani ne saboda dalilin da'awar Annabi Ibrahim ɗan uwan shi. Ina na kira ku, na kira ku, na muku wa'azi ba ku ji ba, to shikenan zan koma wani wuri inda zan je in ci gaba da da'awa. Ya bar Kufa ya koma Harran, daga Harran ya wuce Sham. Sham ɗin nan can ƙasar Siriya kenan yanzu, inda ake taɓafatawa, inda aka hamɓarar da Bashar al-Assad. Allah ya mana maganinsa da shi da masu taimakonsa. Tare da shi da ya hijira ya tafi da Lut. Da ya zo Annabi Ibrahim zai hijiran, sai ya ɗauki ɗan uwansa annabi Lutu. Ka duba abin mamaki, shi annabi shi ma annabi. Ya ce zo mu tafi aikin Allah, da matarsa Nana Saratu. Mutum nawa kenan? Annabi Ibrahim da annabi Lut da Nana Saratu. Sannan kuma shi ne mutum na farko Annabi Ibrahim da ya fara yin hijira. Kaji ana cewa a hijira hijira ko? To mutum na farko da ya fara yin hijira shine Annabi Ibrahim a duniya. Menene hijira? Ka tashi daga wannan wuri da aka ƙi abi Allah, da aka ƙi a saurare ka, ka tsallaka ka koma wani wuri da za ka je ka tallata addinin Allah. Yana ɗaukan ma'anar hijira. Ko ka bar wani abu ka koma wani abu, shi ma yana ɗaukan ma'anar hijira.
Da haka wanda ya fara yin hijira a farko a duniya shine Annabi Ibrahim, kuma da shi da Annabi Lutu da kuma Nana Saratu suka tafi. Imam Muqatil yake cewa lokacin da Annabi Ibrahim ya yi hijira yana da shekara 75. Shekara 75. Mu yanzu ka duba dattawan 'yan shekara 75, ai yana ce yana ta cin goro a ƙofar gida da ƙire ke fitowa sai da sanda, masallaci ma baya zuwa. Amma ka duba malam, suna cikin dattijantakansu kuma suna yi wa addinin Allah aiki. Ɗan shekara 75 ya ce bari ya kama hanya ya tafi da'awa. Ni muhajirun ila rabbi, ya ce innahu huwal azizul Hakim. Lalle Allah shine al'azizu mabuwayi, al-hakim mai hikima. Ya kama hanya ya tafi. A nan aka je aka yi ta buga wa'azi, aka yi ta da'awa, aka ci gaba da karantarwa zuwa ga hanyar Allah. Ashe wannan yana nuna cewa duk inda malami yake to baya ajiye kalmar Allah. Duk inda malami ya samu dama yana isar da saƙon Allah. Menene da'awa ɗin nan? Jama'a ayi, Allah ya ce ayi. Jama'a kar ayi, Allah ya ce kada ayi. Jama'a ku aikata, jama'a ku bari. A jawo musu aya, a jawo musu hadisi, a musu sharhi, a yi musu bayani. Wannan shine aikin annabawa. Allah ya ce a haka da tsufan nasa, wa wahabna lahu ishaqa wa Yaquba, muka bashi Ishaqa, Annabi Ishaq, muka bashi Yaquba, annabi Yaqub. Wa ja'alna fi dhurriyyatihi an-nubuwwata wal kitab. A cikin zuri'arsa bayan an samu annabi Yaqub, sannan kuma aka sanya wato annabta da kuma littafi a cikin zuriyar Annabi Ibrahim. Abinda ake nufi, babu wani annabi da Allah ya aiko bayan Annabi Ibrahim face wannan annabin cikin dangin Ibrahim ne. Tun da Allah ya Annabi Ibrahim, duk annabin da ya biyo bayan Annabi Ibrahim to daga danginsa ne. Gaba ɗaya waɗannan anbiya banu Isra'il ɗin duk daga shi ne. Shi yasa ake ce da shi mai Abul anbiya, ake ce da shi baban annabawa. Wa atainahu ajrahu fid dunya, Allah ya ce muka bashi ladansa a duniya. Abinda ake nufi, muka bashi yabo a duniya. Ajrahu fid dunya ay as-sana'u fid dunya. Wa kullu ahli al-adyan, kuma dukkan masu addini da ka sani suna bin Ibrahim. Duk wani mai addini sai yayi da'awar bin Ibrahim. Shi yasa Allah ya ce ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan musliman wama kana minal mushrikin. Imam Suddi ya ce wa atainahu ajrahu fid dunya, abin da ake nufi mun bashi ɗa na kirki a duniya, alwaladu salihu, shine fassarar wa atainahu ajrahu fid dunya. Wasu malaman suka ce ai wa atainahu ajrahu fid dunya, tun yana duniya aka buɗe masa gidansa a gidan aljanna ya hango ya gani, shine fassarar wa atainahu ajrahu fid dunya. Tun yana duniya ladansa na gidan aljanna, ma'ana matsayinsa na gidan aljanna aka buɗe masa ya hango ya gani. Duka duk ma'anarsa ne. Wa innahu fil akhirati lamina salihin. Lalle Annabi Ibrahim a lahira lamina salihina, fi zumrati salihin, yana cikin mutanen kirki. Allah ka sa mutane cikin mutanen kirki a kiyama. Allah ka tashe mu da mutanen kirki, ka raya mu da mutanen kirki. Ibn Abbas ya ce ai mislu Adam wa Nuh, Allah zai tashe cikin ƴan uwansa annabawa, su annabi Adam, su annabi Nuh. To wannan shine ƙarshen kissar Annabi Ibrahim da aka jona da annabi Lutu da ya imani da shi. To shine sai Allah ya daɗa ƙara bayani akan shi annabi Lut ɗin, me ya faru shi kuma da mutanensa har ya zama annabi. Na'am.
ولوطا إذ قال لقومه إنكم لتأتون الفاحشة ما سبقكم بها من أحد من العالمين. أئنكم لتأتون الرجال وتقطعون السبيل وتأتون في ناديكم المنكر. فما كان جواب قومه إلا أن قالوا ائتنا بعذاب الله إلا أن قالوا ائتنا بعذاب الله إن كنت من الصادقين.
Na'am.
قال رب انصرني على القوم المفسدين.
Allah ya ce waludan iz qala liqaumihi, ka tuna ya kai Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ka tuna ya kai mai karatu, wazkur lutan kenan, iz qala liqaumihi, yayin da ya ce wa mutanensa, innakum lata'tuna alfahishata, ku kuna zuwa wa alfasha, ma'ana ku kuna aikata alfasha. Menene alfasha? Luwaɗi, neman maza. Ma sabaqakum biha min ahadin, babu wani ɗaya da ya rigaye ku a duniya, min al'alami na cikin halittu gabaki ɗaya. Abinda ayat take nufi, duk duniya mutanen Annabi Lutu su ne na farkon luwaɗi, su ne mutanen farko da suka fara aikata wannan ƙazanta ta namiji ya nemi ɗan uwansa namiji. Allah ya ce gwagwarmayar da Annabi Lutu ya yi da mutanensa, babban ciwon mutanensa shine neman maza, wanda yau a cikin wannan al'ummar akwai mutanen banza waɗanda sana'arsu kenan neman maza. Walutan idh qala liqaumihi innakum, qira'ar Abu Amr da Hamza da Kisa'i da Abubakar a innakum maimakon innakum bil istifham kenan, yanzu za ku rinka zuwa kuna aikata luwaɗi, kuna zuwa wa maza. Sauran kuma suka karanta bil istifham kamar yadda malam ya karanta mana, innakum lata'tuna al-fahishata. Kaga ba tambaya ba ne, labari ne ake bayarwa. Amma an yi ittifaki cewa lallai ya tambaye su, yanzu ku mutane na saboda ƙazantar ku za ku rinka neman maza? Lata'tuna al-fahisha, kuna aikata alfasha na luwaɗi, kuna aikata laifi da zunubin da a duniya ba wanda ya taɓa yi, ku ne na farko. A innakum lata'tuna ar-rijal, wannan malamai sun yi ittifaki, masu ƙira'a dukkan su sun yi ittifaki a innakum. Wancan akwai saɓani na farko innakum, wasu suka ce a innakum, amma wannan a innakum ɗin ta biyu lata'tuna rijala wa taqta'una sabila, ita kan kowane mai karatu da ƙira'a ya karanta ta da istifhami. Yanzu za ku rinka zuwa kuna saduwa da maza? A innakum lata'tuna rijal bil istifham kenan, tambaya. Ku rinka zuwa kuna saduwa da zama maza, wa taqta'una sabila, kuma kuna fashi, kuna tsare hanya. In mun ɗauki wannan fassara kenan, su waɗannan mutane na Annabi Lutu ba su da kirki, suna aikata alfasha da duk wanda ya zo wucewa ta garinsu. Duk matafiyi da ya kuskura ya bi ta garinsu, to suna fashi, wa taqta'una sabila, sai su kamar yadda ɗan fashi yake tsare hanya, to su tsare mutane suke kamar da 'yan fashi suke yi. In sun tsare mutane sai su kama su, sai su je su yi ta luwaɗi da su. Da mutane suka gane sai suka daina bi ta garinsu. Wasu suka ce fassarar wa taqta'una sabila, taqta'una sabilan nasli bi isarir rijali ala nisa'i, kuna yanke Hanyar tsatso da dangantaka, kun fi son maza, kuna neman maza akan mata. Mata ake aura, amma ku maza kuke nema. Watatuna fi nadikumul munkar, sannan kuna zuwa da abun ƙi, munkari a mazaunanku. Nadi ana nufin club. Club shine kamar mashaya ko club kamar wata mahaɗa. Club da Hausa, me club da Hausa? Wata ƙungiya ko ni matattara. To kuna zuwa a matattararku, mazauninku da wurin hirarku shine nadi. Akan ce nadi, akan ce nada, akan ce muntada. Nadi, nada, muntada ana nufin duk club, ana nufin mashaya, mazauna, wani dandali, wani majalisi, wani wurin taro inda suke haɗuwa. Allah ya ce kuna zama a wuri, kuna zuwa da munkari. To bari ku ji abin da suke aikatawa. Watatuna fi nadikumul munkar. Riwaya ta zo, an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yadda ya zo daga Ummu Hani. Ta tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta ce ya Rasulullahi, menene ake nufi da kissar mutanen Annabi Lutu, wa ta'tuna fi nadikumul munkar? Ta ce mal munkar alladhi kanu ya'tuna, menene munkari abin ki da mutanen Annabi Lutu suke aikatawa? Manzo Allah ya ce zuwa suke su samu duwatsu sai su je su tsare hanya. Idan sun samu duwatsu, mutane suka zo wucewa matafiya, sai su rinka jifansu, suna musu izgilanci, suna jifan mutane da duwatsu. Wannan fassara ta farko kenan, kamar yadda Imam Tirmidhi ya kawo a cikin tafsirin Suratul Ankabut, hadisi Hasan. A wata riwayar aka ce zama suke a majalisunsu, kowane mutum sai ya samu ƙwarya sai ya cika ta da dutse, duwatsu irin na jifa. Duk matafiyan da suka zo wucewa, ko akan raƙuma, ko akan dawaki, ko akan jakuna, ko a tafiyar ƙafa, kawai sai su rinka jifansu da wannan duwatsu. Duk wanda ya ɗauki dutse ya jefi wani a ciki, to in dutsen ka ya samu wani, to wanda ya samu ɗin nan shine matarka. Sai ka ce ka samu, wanda ka jefa dolensa ya tsaya, tunda ba garinsu ba ne. Da ƙarfi za su kama mutum shiga da shi su yi ta luwaɗi da shi. Shine wata tuna fi nadikumul munkar. Ba a jayayya, in na jefa ka jefa, wanda dutsen sai ya fara taba wannan mutumin nasa ne. Da haka in sun zo duwatsu ne za a jefa, duk wanda dutsen sai ya fara faɗuwa kan matafiyi to ya zama nama. Alƙasim ibn Muhammad ya ce bayan wannan, cikin ɗabi'ar mutanen Annabi Lutu ba su da mutunci. Kawai sai su zauna a majalisun sai su ta tusa, tusa kawai saboda shakiyanci, su ta tusa suna dariya, su ba su mai da ita komai ba. A wata riwaya aka ce wata atuna fi nadikumul munkara da Allah yake nufi a fili a kulab ɗinsu, a fili a kulab ɗinsu, kamar yadda Imam Mujahid ya ce, a fili a mashayarsu, a fili a wajen zamansu, namiji yake kwaɓe ɗan uwansa namiji yana luwaɗi da shi a fili, ba wanda yake lulluɓewa ba. Shine wata atuna fi nadikumul munkar. Allah ya tsawatar ya ce kuna zuwa da munkari, abun ki, ga luwaɗin haram ne gashi kuma kuna yi a fili. Namiji ya zo yana saduwa da namiji a fili. Akwai wani shakiyancin da suke da shi kuma, kamar yadda wasu malaman tafsiri suka ce, wani lokacin haka kawai sai su yi ta kaki kak tuf, sai wannan ya tofa dan uwansa, shi ma sai kak tuf, sai ya tofa dan uwansa kak tuf, su yi ta kaki suna tofa junansu pop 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 pop.
Wa ta'tuna fi nadikum al-munkar. Ka duba duk wannan shakiyanci ne da shedanci. Ba addini malam, ba addini. In dai aka ce maka ba addini, duk abin da mutum kaga yana yi ba addini, to ba mamaki a ci. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A wata riwaya, kamar yadda Makhul ya ce, suna da wani abu kamar cingam, sai su rinka ci kamar yadda ake cin cingam, cak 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 cak, suna tattaunawa. Sannan sai su rinka cire wandunansu, da sun ga maza sai su cire wando kawai, sai su yi tsirara, sai su kama fito pi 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 pi. Da ya ga ɗan uwansa namiji kawai sai ya cire wando. Wa ta'tuna fi nadikumul munkara. Duka waɗannan laifuffuka da waɗannan mutane na Annabi Lutu suke yi, ya ce ku daina yi, bayi da kyau, Allah baya so. Fama kana jawabu qaumihi, babu amsar da mutanensa suka bashi yayin da ya musu fada akan aikata wannan mummunan aiki, illa an qalu, face sai da suka ce da shi, i'tina bi azabillahi, ka zo mana da azabar Allah mana. Suna mai isgilanci, ba ka ce in ba mu daina ba Allah zai mana azaba ba, to zo mana da azabar Allah. Ka duba mahaukata malam. Yanzu in banda mahaukaci ba, ka ce wa annabi, ka ce in ka isa ka zo min da azabar Allah, ai sai mahaukaci. Wai i'tina bi azabillah, ka zo mana da azabar Allah, in kunta minas sadiqina, idan har kai kana cikin masu gaskiya cewa Allah zai mana azaba. A yanzu muke so ka ce wa ubangijin naka ya saukan mana da azaba, muna aikata wannan aikin. Kai malam, annabawa sun yi haƙuri. To jama'a, wannan fa shine abin da duk wani annabi da kaji an ce yana wa'azi, irin yadda yake fama da mutanensa da irin ƙazanta da ake. Yanzu wannan mummunan aiki da wannan al'umma mara albarka ta aikata, Ƙur'ani ya sajjala mana tarihinsu, ya mana bayaninsu. Yanzu kuma a samu wani musulmi a cikin al'ummar annabi Muhammadu ya zo yana wannan ɗabi'a, namiji ya nemi ɗan uwansa namiji, aikin tsinuwa, aikin la'anta, aikin rashin albarka, luwaɗi. Kisa manzon Allah ya ce a cikin hadisi, uqtulul fa'ila wal maf'ula bihi, da wanda yayi da wanda aka yi duk a kashe su. Ko dabba ce aka yi luwaɗi da ita, ana nufin idan mutum yayi luwaɗi da dabba, to ita ma hukuncin ta malam ba a cin dabbar, kashe ta ake. Yasa malamai suka yi saɓani, su Imam Shafi'i da su Imam Malik da sauran malamai, wai shin da azabar da hukuncin luwaɗi da hukuncin zina wanne ne yafi tsanani ma a wajen Allah? An yi ittifaki malamai wasu sun tafi akan cewar mai luwaɗi in an kama shi mai neman maza a kashe shi kawai. Amma yau saboda lalacewar wannan al'umma, wasu daga cikinsu neman mazan nan ya zama ruwan dare. Mutum ya shahara a unguwarsu yana wannan, yana lalata 'ya'yan mutane. Mutum ya shahara baya ba da takardar aiki sai ya neme ka. Mutum ya shahara baya maka alfarma sai ya neme ka a matsayinka na namiji. Mutum ya je ya ba da mutuncinsa, a yi lalata da shi, a yi luwaɗi da shi don a biya masa buƙatarsa ta duniya, wal iyadu billah. Wannan mummunan abu ne. Yasa manzo Allah ya ce yara ko makwanci ne in suka fara girma suka kai shekara 10, ku raba makwancinsu, kowa ya zama makwancinsa daban. Da haka ku kyamaci wannan ɗabi'a, ku kyamaci wannan hali. Amma yanzu duniya saboda lalacewa, masu neman mazan nan har ƙungiya suke da ita mai zaman kanta, mai rijista kuma a duniya da aka san da ita. Wasu gwamnatocin ma sun mata rijista, sun aminta da ita, namiji ya nemi namiji, namiji ya auri namiji. Har ma tallatawa ake yi a wasu ƙasashen na Afirka da wasu ƙasashen na Turai, a tallata wannan aƙida da wannan tunani na wai namiji ya nemi ɗan uwansa namiji, wai a ba da dama Wai in namiji yana so ya auri ɗan uwansa namiji, har ma a samu wasu lalatattu marasa albarka cikin musulmi 'yan daudu su zo su ɗaura wa kansu aure, a yi taro, a ɗauka, a yada a Facebook, a sa a WhatsApp da YouTube. Wance namiji ne fa sai ya sa wa sunan kansa mace, ya auri ɗan uwansa namiji, a yi ihu, a yi guda, a ci abinci, a yi komai, a yi taro. Namiji ya auri namiji a cikin ƙasar musulmi, wani abun kunya ya munana. Da haka ku kyamaci wannan abun ƙi ne, kuma abu ne da Allah ya halakar da al'umma, wata al'umma da ta gabata. Annabi Lut da ya ga mutanen nan nasa ba su da niyyar taimakonsa, ba za su karɓa ba. Ƙala ya ce, rabbin surni alal qawmil mufsidin, ya Allah ka taimake ni akan waɗannan mutane mufsidina, wato masu ɓarna, bi tahqiqi qawli fil azabi, ka tabbatar da zance na akan su, ya Allah ka yi musu azaba. Bari ku ji abin da ya faru. Na'am.
ولما جاءت رسلنا إبراهيم بالبشرى قالوا إنا مهلكو أهل هذه القرية إن أهلها كانوا ظالمين.
Na'am.
قال إن فيها لوطا. قالوا نحن أعلم بمن فيها لننجينه وأهله إلا امرأته كانت من الغابرين.
Allah ya ce walamma ja'at rusuluna Ibrahim bil bushra, yayin da manzanninmu suka zo wa Ibrahim bil bushra, suka zo masa da bushara daga Allah da samun Ishaq da Yaqub. Mana sun zo masa da albishir bayan shekarun da ya yi, to akwai kuma haihuwa da Allah zai bashi. To sai suka bashi labari shi Ibrahim. Kar ku manta na gaya muku dangantakar shi Annabi Ibrahim da annabi Lut. Sai suka ce qalu inna muhliku ahli hadhihi alqarya, mu fa za mu halakar da mutanen wannan alƙarya. Wannan alƙaryar ashe alƙaryar ɗan uwansa ne annabi Lut, shi kuma an turo shi ne ga mutane daban. Sai suke gaya wa Annabi Ibrahim ɗin cewa bayan sun bashi bishara ta haihuwar Ishaqa, za a haifa maka da Ishaqa, wa min wara Ishaqa Yaqub. Suka ce to amma muna shaida maka a matsayinka na dattijo, wannan alƙaryar ta mutanen annabi Lut ɗin nan, waɗannan mutanen za mu halakar da su. Wannan mala'iku ne suke gaya masa. Su wane ne alƙaryar? Shine mutanen Sadum. Alƙaryar Sadum sunanta Sadum. Inna ahlaha kanu zalimina, lallai ma'abuta wannan alƙarya sun kasance azzalimai. Mala'iku da kansu suka fassara aikin da mutanen annabi Lutu suke na neman maza zalunci ne, kuma sunansu azzalimai. Qala Ibrahim ya ce wa manzannin, ya ce wa mala'ikun, inna fiha luta, a cikin alƙaryar fa akwai Lutu, ma'ana akwai dan uwana fa Lutu, ya za ku halakar hadda dan uwana? Ce masa suka za su halakar da mutanen wannan alƙaryar. Sai yayi maza maza ya ce a'a, a cikin garin fa akwai dan uwana. Kaga ashe za a iya turo annabi biyu a zamani ɗaya, kowa yana da mutanensa yana aikinsa. Ya ce akwai fa dan uwana Lulu. Qalu, sai su mala'ikun suka ce da shi nahnu a'lamu biman fiha, mu ne muka fi kowa sanin wa ake ciki. Ya Ibrahim, ba sai ka gaya mana, mu da Allah ne ya turo mu. Lanunajjiyannahu, sai mun kuɓutar da shi. Kira'ar Hamza da Kisa'i da Yaqub, lanunjiyannahu bitakhfif, maimakon lanunajjiyannahu, za mu kuɓutar da shi wa ahlahu, da shi da iyalansa da suke imani da shi, illa imra'atahu, amma banda matarsa. Kaji, banda matarsa, annabi za a kuɓutar da shi amma banda matarsa.
Ashe zai iya yiwa mutum ya shiga aljanna matarsa tana wuta. Ashe zai iya yiwa matar ta shiga aljanna mijin yana wuta. Kuma lalle zai faru a haka da yawa. Dan tabbas akwai su, Allah kiyaye. Illa imra'atahu, banda matarsa, kanar mila gabirina, ita kam tana cikin wanda za su saura fil azabi. Gabirina ay albaqina fil azab. Ita kam lalle sai mun batta tana cikin wanda za a azaba. Kun san me laifin mata Annabi Lutu? Ita take taimakon ƴan luwaɗi. Idan Annabi Lutu yayi baƙi maza, ita take yi musu alama a gari ta ce ku zo yau gidan nan yayi baƙi, ku zo ku kama su. Ita kanta tana goyon bayan ayi luwaɗi. To wannan kuma yake nuna ashe zai iya yiwuwa mutum ya zama shi mutumin kirki ne, Allah ya jarabe shi da matan banza. Dan wane ya zama na kirki, an ce maka matarsa tana wani abu na banza, to baya nuna shi din ma na banza ne. Allah yana iya jarraban mutum da mace wanda ba ta kirki ba, yayi ta wa'azi a kanta, yayi ta ƙoƙarin gyara ta, wataƙila ta gyaru, wataƙila kuma a mutu ta shiga wuta. Malam, me ya faru? Na'am.
ولما أن جاءت رسلنا لوطا سيء بهم وضاق بهم ذرعا وقالوا لا تخف ولا تحزن إنا منجوك وأهلك إلا امرأتك كانت من الغابرين.
Na'am. To ga su fa sun iso, ga mala'ikun azaba sun iso. Walamma an ja'at rusuluna lutan, yayin da manzanninmu, ana nufin manzanni mala'ikun azaban nan da suka zo wajen Lutu, shi sun zo masa da sifar mutane, sai ya ɗauka cewa me ya ɗauka mutane ne. Si abihim, sai ya ji baƙin ciki daga sa'a ne, si'a, sai ya samu ɓacin rai, ya ji baƙin ciki da damuwa, ni ko me yasa na yi baƙi a wannan lokaci? Saboda ya ɗauka mutane ne, shi bai ɗauka mala'ikun azaba ba ne. Me yasa ya yi baƙin ciki? Saboda ya yi baƙi mutane, saboda yana da mutanen garinsa ba su da kirki. Kamar yanzu kai ne ka yi baƙi, a zo a kunyata baƙinka. Can inda ya zo cikin suratul Hud ya ba da labari, ya ce ya ku mutane na, haula ibanati hunna atharu lakum fattaqullah wa la tukhzuni fi dhayfi alaysa minkum rajulun rashid. Ya ku mutane, ga ƴaƴana mata a gari ba za ku zo ku aura ba, ko ga ƴaƴana mata a gidana ba za ku zo ku aura ba, sai ku zo kuna neman maza. Qalu, suka ce yo ai innaka ta'lamu ma nuridu, kai ka san me muke nufi, mu muna neman mata ne, mu maza muke nema. Su mutanen Annabi Lutu ba ruwansu da mata, mata kwantai suke yi. Wa zai auri mace? Namiji kawai yake neman namiji. Wa daqa bihim zar'an, ya shiga cikin kunci. Kai, yaya aka yi bakin nan suka zo, ko bakin nan me ya kawo ku yanzu? Saboda sun zo sun kewaye masa gida malam, suna ta buɗe harshe, harshe yana zazzagowa har kamar zai taɓa gemu, saboda bala'in wai an ga maza, kamar sun ga abinci ba, kamar za su tsallako su kama su. Wa qalu la takhaf, sai suka ce da shi Annabi Lutu, su suwa, su mala'iku, amma a matsayin mutane, suka ce la takhaf, kar ka ji tsoron min qaumika alaina, kar ka ji tsoron mutanenka cewa za su iya mana wani abu. Wala tahzan, kada kai bakin ciki da halakar da su da za mu yi, kar ka ji tsoro, ba su isa su zo wurin mu ba. Dan a wata ayar ya ce ga su fa za su zo, sai mala'ikun suka ce ina, ai ba su isa ba, ba su isa su zo nan ba, kar ka damu, za mu gama da su, ka shirya kawai da kai da wanda suka yi imani, inna munajjuka wa ahlaka, za mu kuɓutar da kai da kai da iyalinka, illam ra'ataka, amma fa banda matarka, kanat min al-gabirina, ta kasance cikin masu saura, shine gabirina, wato masu saura a cikin azaba. Za mu yi azaba, amma matarka tana cikin wanda za a yi wa azaba. Sai Allah ya ce me? Inna
إنا منزلون على أهل هذه القرية رجزا من السماء.
رجزا من السماء بما كانوا يفسقون.
Mu za mu saukarwa mutanen wannan alƙarya. Ya kai Lutu, muna shaida maka mutanen nan naka da kake ganin ka da kake ganin su, daga yau ka daina ganin su. Yau za mu saukar musu rijizan minas sama'i, azaba daga sama. Rijizan ɗin nan tana nufin me? Azaba. Minas sama'i, daga sama. Menene azaba? Imam Muqatil ya ce al-khasfu, kifar da su akai. Wasu suka ce ruwan duwatsu aka yi ta musu kwakwakwal kwakwakwal kwakwakwal, duwatsu suka yi ta faffasa musu kai, suka yi ta faffasa musu abin nan duwa da wannan jiki da jiki da gidaje. Bima kanu yafsukuna, saboda abin da suka kasance suna yi na fasikanci da sabawa Allah. To Allah sai ya ce mai a ƙarshe?
ولقد تركنا منها آية بينة لقوم يعقلون.
Sai ya wuce ina?
وإلى مدين أخاهم شعيبا قال يا قوم اعبدوا الله وارجوا اليوم الآخر ولا تعثوا في الأرض مفسدين.
Haji. Me suka masa?
فكذبوه فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في دارهم جاثمين. وعادا وثمود وقد تبين لكم من مساكنهم وزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل وكانوا مستبصرين.
Sai wa kuma?
وقارون وفرعون وهامان ولقد جاءهم موسى بالبينات فاستكبروا في الأرض وما كانوا سابقين. فكلا أخذنا بذنبه فمنهم من أرسلنا عليه حاصبا ومنهم من أخذته الصيحة ومنهم من خسفنا به الأرض ومنهم من أغرقنا وما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
No. Allahu akbar. Allah ya ce wa laqad tarakna minha aya. Bayan mun halakar da su, mun bar wato waɗannan alƙaryoyi na Annabi Lutu, mun bar musu wato aya bayyina ta fili, ibratan zahira, abin lura na fili, liqaumi yaqiluna, ga mutane waɗanda suke masu hankalta. Za su rinka karanta ayoyinmu, su ji kissoshi, kuma su biya ta waɗannan garuruka su ga yadda muka halakar da su. Allah ya raba mu da wannan mummunan aiki na luwaɗi, neman maza. Allah ya sa mana albarka. Insha Allah sati mai zuwa za mu tashi kissar Annabi Shu'aibu da mutanen Madayana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.